Wannan izo isiya, wani ya ƙara. In ka zo ka ce 10,000, sai wani ce 20, wani ce na siya ni 30, wani ce 40, wani ce 50, wani ce 100. Yusufa fa ya tsada, ya tsada. Kudufiru sai ce ni zan siye shi. Shi kuma shine Azizul Misra, sarkin Misra shine Rayyan ibn Walid. Wanda yake juya abincin Masar gaba ɗaya shine Kudufiru. Wato wannan taskar abincin garin take hannunsa shine Kudufiru, an gane. Shi kuma sarkin shine Rayyan ibn Walid. To ƙarshe sai isiye shi. Bayan ya siya ya biya, sai ya ɗauke shi. Dama an ce mai inini ne, an gane inini, mai ƙanƙana azzakari ne. Matarsa duk duniya ba mai kyan Zalika, ita ce matarsa, amma baya iya jima'i da ita a wannan lokacin. To sai ya ɗauki Annabi Yusuf, ba wanda yake shiga gidansa, waɗanda suke ƙarƙashinsa mutum 5,000 ne shi wannan sarkin. Amma gaba ɗaya 5,000 ɗin nan duk 'yan soro ne da 'yan ƙofar gida. Amma sai ya ɗauki Yusuf ya shiga gunta. Ina Zalika? Ta ce gane. Ce to zo, ba mu taɓa haihuwa da ke ba, to ga ɗa, ina son mu riƙe shi, ina tsammanin mu riƙe shi zai amfanar da mu kamar yadda Allah ya ba mu labari, ko ma mu riƙe shi ɗanmu. Ta ce to shikenan, gashi ko kyakkyawa. Ta riƙe hannun Yusufa ta shiga da shi ciki. Har ta kai Annabi Yusufa ya yi shekara 35 a gidan, ko ina an san shi. Idan Juma'a ta yi, shi Kuduferu sai a cika a ƙofar gidansa saboda a fito da Annabi Yusufa. Ya sai ma kaya kala 75, 75, shiga 75 kenan. To idan ya makwalliya sai ya fito da shi, sai a zo a yi layi, wannan ya gaisa da Annabi Yusuf, wannan ya gaisa da shi, wannan ya gaisa da shi, haka ake masa. Wani ma ya shafe shi, ya shafa a fuskarsa, wannan ma ya shafi jikin Yusuf, ya shafa a fuskarsa. To ƙarshe sai da aka sami shekara 38 Annabi Yusufa yana wajen Zalika, tun da take kuma bata taɓa ɗarsa wani abu tsakaninta da Yusufa ba. Kuma sannan mata na Masar, in ka ga inda suke zuwa ƙofar gidan danwa a ga Yusuf, sai a ki fito da shi. Azizul Misra ya doka ice matan Masar bai yarda su ga Yusuf ba, amma mazan Masar gaba ɗaya kowa ya zo ya kallaci Annabi Yusuf. Saboda an ce in kana kallon Annabi Yusuf, wallahi ƙara kyau iki. In kana kallon sa daɗa sheƙi yake, yana ƙyalli shi Annabi Yusuf. Ka san duk abin da Allah ya siffata kensa, ya kuma siffata kensa, ya ƙara kai abin nan mai kyau ne. To a ƙarshe akwai wata kuyangarta ta haifi ɗa namiji, kwanansa 40 daidai wa daida. To lokacin da wannan waƙiya za ta auku, ka san komai na Allah sula ne. Idan Allah yana so ya ɗaukaka ka, to kafin ya baka ɗaukakar sai ya sa an ma kace-kace tukun, sai ya ma jarrabawa. To ai abin da ya sa in ka duba annabawan nan na Allah ga baki ɗaya, ba annabin da za ka gayin sai na gaya ma ɗayan uku a kansa: ko dai a dake shi, ko a zage shi, ko a kore shi ma daga garin da aka haife shi, ya tafi can wani gun su kama shi, sannan ya tara mutane, sannan annabsa tabbata. Duk annabawan Allah gaba ɗaya, babu annabin da zai ce ya ku mutane ku ba Allah ya ƙyale shi, wallahi ba zai yi ba, sai Allah ya jarabe shi. Amma wannan abin da ake annabawa ba wulakanci ba ne a gun annabawa. Har ma mawaƙi ke cewa kamar dinariya ce, idan ana so ta zama dinariya sai an ƙona ta da wuta. Wannan ƙonawa ba ta zama wulaƙanta kuɗi ba ne, domin sai an ƙona za ta zama kuɗin kuma. To haka annaba suke, idan Allah ya aiko su sai sun yi gwagwarmaya da mutane, saboda mutum ne ya girma itaso bai san Allah ba, bai san ya ake bauta Allah ba, shi abin da ya sani gunki. Sai ka zo ka ce to ga Allah, kuma Allah nan ba a ganin sa, ana so a bauta masa. Wannan gunkin da kake bautawa ana so a ruguje shi. Ka san dole ku rigima da shi, saboda shi ya taso iyayen iyayensa Allah su gunki kawai. To a ƙarshe ne Annabi Yusuf yana cikin gida, Zalika tana kwance, sai ta mafarki Annabi Yusuf ina jima'i da ita, kuma ta samu kanta ta ji daɗi a mafarkin. Sai ta farka. Tana farka ta ce au, haka ne, to wannan mafarkin ya zama gaske mana.
tashi, soro bakwai ne na Kuduferu sarkin kenan. Ta rufe soron farko, ta rufe na biyu, sai ta ji motsi, tana leƙa sai ta ga kuyangar ta cikin yaƙi. Ta ce, ba an ɗauko ɗan ba shi, zo ki tafi, yi sauri ki fito, saboda tana so ta kaɗa ta, za ta yi abin da za ta yi. Sai ta kaɗa ta, bata san wannan jinjirin da ta so ta ɗauke shi kuma shi ba zai ba da shaida al'amarin ba. Ƙarshe ta fita ta rufe soro guda bakwai. To akwai soro na tsakiya ta gidan wanda ta nan sarki ike shigowa. Bata sani ba ya shigo yana ɗakinsa ina bacci ta can baya kenan. Saboda haka ita agunta dole sai ya shigo ta soro na ɗaya, na biyu, na uku sannan yi wajensa. To ashe ya shigo ya wajen nasa yana can bata shina ba. Saboda haka a lokacin da ta rufe wa'annan ƙofofi, ita Zalika, Annabi Yusuf yana ɗakinsa a kwance. Ta ce, kai Yusuf, ice na'am. Ta ce haka. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam i fito, izo ce gani. Sai ta ce masa, shiga nan ɗakin kai wanka. Sai ce, ai na yi wanka. Ta ce, a ka sake yi. Sai ce, ai na yi kuma ba na so na sake wanka yanzu. Sai ta ce, to shiga dai ɗakin. Annabi Yusuf sai shiga. Yana shiga sai ji ana sa sakata kuma ta baya. Sai ta shigo ita ma, ta ce, shiga wancan ɗakin. Sai ce, menene? Ta ce, Musa mun za ka yi? Ice ta ce, to shiga. Annabi Yusuf sai shiga. Zaliha sai ta janyo gadon mijinta wanda aka yi macin baki da azurfa, ta cire kayanta gaba ɗaya, ta hau kan gadon ta rigingine. Ta ce, ya tulaka, ya rage kuma gare ka yanzu. Sai ce, ma'azalla, ma'azalla, i kau da kansa, hankalinsa ya tashi. Ta ce, au, ma'azalla za ka ce abin da na ce ma ba za ka yi ba kenan? Ice Ubangiji, ubangidana, shugabana ya kyautata mutunci ne a cikin gidan nan, ya bani ci, ya bani sha, bai ɗauke ni bawa ba. Bai kamata ni in zamo na ha'ince shi a bayan bayanan ba. Kawai sai ta taso, tana tasowa ta ce, haba Yusufa, sai take shafa makai, haba Yusufa, ka san ba zan ce ka yi abin da za ka yi da ka sani ba. Ce, wannan zan yi da na sani mana, domin ni ga abin da imin ke kuma ga abin da yake sona da shi. Ba haka ba ne, in muka yi sau ɗaya shi kenan ko ba wanda zai sani. Sai ce, ubangijin Annabi Yaquba ai yana kallon mu. Sai ta ce, to ai sau ɗaya za ka yi, sai ka ba shi haƙuri. Da yake dama ba ta san shi ba. Ice, to yaya kuma sai na saba mar akan abin da ya hana kuma sannan in zo in ba shi haƙuri? Ta ce, ai zai haƙura. Sai sun kula kansa, sai ta cakumo shi ƙirjinta haka, sai ya juyar da kansa haka, sai ya koma guda, sai ya rinka tunani a kansa. Sai Allah ya buga masa misali, shine ba dan dalilan ubangijinsa da igani ba, kamar yadda Allah ya gaya mana Alƙur'ani kenan. Wato sai iga Annabi Yaqubu a jikin garu, ya faso garin ya shigo. Sai ce ma kai, sai gatsa dan yatsan saka shi Annabi Yaquba yake kada masa hannu, karka yadda. Sai ya juya, ina juya sai ta biyo ta jayo shi ta zaunar da shi. Ice, kin ga babana nan fa a bayan nan, babanka. Ita ɗauki zane ta ɗaura, ta duba, ta duba ba, ta ce giza ima ba shi bane. Sai ga Jibril ya zo ya ce, to idan ka sake ka ɗarsa ta a ranka za ka yi, Allah ya ce in gaya ma zai share ka daga diwanin annabawansa, ka kana daga cikin annabawansa tsarkakakke mai tsoron Allah. To jin wannan fa Annabi Yusufa sai ya tattare hannunsa, ya tattara wannan hannun rigar tasa, rigar tasa ta gashi ce a jikinsa. Ya fita a guje je bakin ƙofa in riƙe zai ƙara, sai ta riƙe rigarsa ta fusgo shi, tana fusgowa sarkin can sai ya ji motsi, sai ya shigo ta ƙofa. Ina buɗe ƙofar sai ga suna kokowa da Yusufa, sai ta sake shi. Sai ta ce, menene matsayin wannan ya nufi ahalinka da mummunan aiki? Ko da yake ba komai za ka yi, sai dai ka sa shi a kurkuku kawai. Saboda mai wai tana ƙaunar tasa a cikin ranta, ita Zalika kenan. Wadafiyar ice, Yusufa ya haka? Ice, wallahi ita ta neme ni da kanta, ni ban kula ta ba. Ta ce, ba haka ba ne, shi i neme ni. Ice ita ta neme ni. To.
To Allah sai ba mu labari, jinjiri yana kwance a gu ɗaya ɗan kwana 40, sai murgino i murgino da birgima da birgima, sai ya zo daidai gun ya tsaya yana kwance ɗin, sai ce ya kudu feru, ka duba rigarsa, idan ta tsage ta baya ita ce ta neme shi, shi yana daga cikin masu gaskiya, ita tana daga cikin masu ƙarya. In rigar ta tsage ta gaba, shi ne i neme ta, ita tana da gaskiya, shi yana daga cikin maƙaryata. Kudufiyar ce a'a, to kun ji jinjiri ya ba da shaida. Mu gani ijuya ijuya, sai ga rigar ta tsage daga bayan sanan haka. Sai ce Yusufu, ka kau da kai ga barin abin da ta faɗa, ke kuma kina daga cikin masu kuskure, ku kuna da kaidi, ku mata kaidin ku mai girma ne. Ai ku dufiyar da ya faɗa sai Allah kuma ya maimaita a cikin Alkur'ani abin da ya faru kenan. Ka san ka ɗauki Ƙur'ani, magana ce ta kafiri da magana ta annabi da magana ta Allah da magana ta shaiɗan da magana ta wani wali a cikin Alkur'ani. Shi sa ake son tafsiri, domin shi zai ce ma wane ya ce kaza, me ko komai ka ce Allah ne ya ce, a Allah ne yake baka labari abin da wannan ya ce kaza din a cikin Alkur'ani. To shi Qur'ani in ya ce kaza to ba kokonto ba shakka haka akai. Allah subhanahu wataala sai ba da labari da wannan abu da ya faru, sai ya ce to Yusufa, gashi abin da jinjiri ya faɗa, kai kana daga cikin masu gaskiya. Sai mutane ashe sun ji wasu maganganu, aka taru, sai wazirai suka shigo, sai ce ya aka yi, suka ce ya aka yi, ce wani kuskure ne ya faru, abu ne ya riga ya faru kawai, amma ba komai aka yi ba. Yusufa mu ga wandon ka, suka ɗaga jikin wandon Yusufa ba wani abu, sannan ya duba bayan Yusufa ba wani abu, cikin jikinsa babu, izo kan gadon ya duba ba wani abu. Sai ya ce da su ku kama Yusufa a kai shi kurkuku a saka shi, a je a ajiye shi a nan, ke kuma kin yi kuskure ki tuba, saboda shi sarkin yana santa, ba don haka ba ita ya kamata ya kora ai, tun daga shaida ta zo daga bakin jinjiri, tun da jinjiri ya magana Allah izantar da shi dan me, dan ya warkar da Annabi Yusufa. Amma duk da wannan sai sarki ya ce a kai shi kurkuku. Yanzu Annabi Yusufa ya bar cikin Masar, magana ta watsu ko ina da ko ina, yana ina yana kurkuku cikin masu laifi, alhalin ba laifi ba. Dan Allah ce wa laqad hammat bihi ko wa hamma biha, ta nemi ya rungume ta, ya nemi ya ingije ta, shi kuma Annabi Yusufa sai wannan abin ya faru. To a ƙarshe Annabi Yusufa ya shiga kurkuku, an ce sun shiga da wasu yara guda biyu matasa, akwai Saƙi akwai Munja. Wa'annan guda biyun su Annabi Yusufa ita a kurkuku, aka ce ya shiga da kwana ɗaya, su kuma a kawo su. Su wa'annan yaran guda biyu da Saƙi da Munja, Saƙi yana shayar da sarkin Masar shine Rayyan ibn Walid, Munja kuma ina dafa masa abinci yana ci. Dalilin shigar su kurkuku, wani sarki na baya sai kiran Saƙi da Munja ya tattauna da su a tsakiyar dare, yace abin da nake so wannan sarki naku akwai wata gaba da take tamu ce in riƙe, mun yi mun yi isaki yaƙi, amma tun da haka ne ba ma so mu yaƙi garinsa, saboda akwai wani akwai wani akwai wani, amma abin da zami ku zuba ma dafi a cikin abinci ya ci, zan muku gida, zan muku ba ku dukiya, zan ba ku dabobi, zan muku kaza. Suka ce to, ya ba su irin dafin da za a zuba a cikin abincin sarkin. Suka karbo da aka to sai Saki ce sai Saki mai shayarwa sai ce kai Munja, sarkin nan fa ya kyautata mana, ya riƙe iyayenmu, ya taimaka, yi mana kaza, yi mana kaza, in muka yi wannan mun yi butulci. Sai ce to kai zauna a bauta, ya ce zai ba mu dukiya, zai ba mu gida, ya ba mu dabobi, mu rabu da sarkin, kullum mu kenan a fifita dafa abinci. Sai ce to shi kenan je ka. Kai Saƙi, kai giyar sarki ka kawo, Munjaye abinci ya zuba guba ya kawo. Saƙi ya san idan har ya bari sarki ice abincin nan na Munja ya mutu, aka samu nasarar can bashi, kuma ƙarshe za a kashe shi, don an shirya ne a juya wa sarkin mulki a kashe shi. Sarki zai ci abinci, Munja ya tashi riƙe hannunsa ya ce sarki kakka ci abincin nan. Wazirai suka daka matsawa aka riƙe shi, ya ce ku tsaya, ina da hujja. Me hujjarka? Wannan abincin da ya ci akwai guba a ciki. Waye zuba? Munja.
Munja ya ce kai ma ai ka zuba. Sai sarki ce to ku kama su biyan. Sai a kama su. Menene yake faruwa? Eh, wane ne ibada guba ice a zuba ma abinci ka ci dan ka mutu, ni ban zuba ba a giyata, shi kuma ya zuba a cikin abincinsa. Ice ƙarya ike, ni ma ban zuba ba. Ice to ni ma ban zuba ba. Waziri suka ce ya za a yi? Sarki ce ku ban shawara. Wani babban wazirin sarkin sai ce abin da za a yi, kowa ya ci abin da ya kawo a gani kawai. Shi saki ya sha giya, Munja ya ci abincin. In mutum ya zuba guba sai a gani. Sai aka ce to haka za a yi. Kai saki ɗau giya ka sha. Ya ɗauki giya isha ya ƙoshi zawo bakinsa. Kai Munja ɗau abinci ka ci. Ice ai shi ma saƙin dan ba shi da kunya ne, abincin sarki ai sai sarki. Ta ji a zalimi. To ya kulla cuta, ya san ci mutuwa zai. Aka yi aka yi kici. Sai aka ce a ɗauko dabba a bata ta ci abincin dan a gwada. Aka ɗauko jaki, a wata ruwaya saniya, amma jakin shi ya fi ƙarfi. Aka bata wannan abincin. Jakin yana cin abincin sai kumbura, sai dam, sai fashe. To da haka sarkin zai yi. Duk da wannan sarkin ce tafi kurkuku su duka, za a daɗa bincike a kai. To suka zo suka yi kurkuku da Annabi Yusufa da Munja da Saki da sauran 'yan kurkuku. To Annabi Yusufa alaihi salatu wasalam ina kurkuku, Allah subhanahu wataala sai ya turo masa mala'ika Jibrilu. Sai ce Allah ya ce wa'annan abokan zaman naka a wannan gidan kai kiransu zuwa ga Allah. Annabi Yusufa sai ya kama wa'azi, ya faɗi wannan na wa'azi, ya faɗi wannan, suna ɗaiɗaiku suna musulunta, suna fahimta addini a hannun Annabi Yusufa. Har suka rinka ibadoji suna yi suna yi, amma shi Munja ɗin can sai ya nuna ma bai amince wa Yusufa ba sosai a ransa, wato shi wanda yake ciyar da sarkin kenan. To ana nan ana nan, kamar inda aka sani, sai suka yi mafarki su biyun nan. Saƙi ya mafarki ya yi giya tatacciya ya kai wa sarki ya sha. Shi kuma da igaya wa Munja ya ce ka ji mafarkin da ne, sai ce haka ne. Sai shi kuma ya ƙago mafarki shi Munja wanda ba yi ba. Zo mu je mu ga Yusufa. Ice to ya Yusufa, mun yi mafarki, kai ga ya saki. Ice ni na yi mafarki ina tatse giya ga sarki, kai me ka gani? Ice ni kuma ne mafarki na ɗauki baka, a cikin baka akwai gurasa a kaina, amma sai na ga tsuntsaye suna tsatsaga. Yusufa ikallace su kawai, ita ya ku gani? Eh, to shikenan zan muku bayani. Da aka kwana ɗaya suka zo suka ce ka fassara mana ma, mun san ka kai mai fassara mafarki ne. Sai ce gaskiya ne. Ice to kai saki za ka koma ka ci gaba da shayar da sarki, kai kuma Munja za a ɗauke ka, za a je a tsire ka, a kashe ka, a jefar da kai, tsuntsaye su hau kanka su rinka tsatsaga. Sai ce ƙarya nake Yusufa, ƙagowa ne. Ya ce ai shikenan magana ta ƙare, abin da na gaya ma haka ɗin za a yi, ni annabi ne, annaba ba sa ƙarya. Ya riga ya furci, kowa ya jima a kurkuku. To dan me abin a gurguje, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana zaune a cikin ainihin wannan kurkuku. Sai gashi ko sarkin Masar ya turo a ɗauki saƙi da Munja. Ya saƙi, an ce ka zo. Yusuf ya ce yaka idan ka je ka ce wannan fa ikama ya saka shi a kurkukun nan wanda bai laifi ba yana nan, ka tunawa uban, ka tunawa shugabanka ne. Yana fitowa Allah ya ce da Jibrilu taɓa shi. Sai aka taɓa Jibrilu, ai Jibrilu sai ya taɓa wannan saƙi ɗin, sai aka ɗauke man maganar Yusuf tak, iji ya manta ta ma gabaki ɗaya. Sai ya fito, yana fitowa aka tare shi, to kai ka kuɓuta, sarki ya ce ka je ka ci gaba da shayar da shi wannan giya, wato abinci kenan. Sai aka turo a tafi da Munja, sai ce kai kuma an ce a tafi da kai. Ana tafiya da shi ko aka yi daji da shi, ya za a yi? Ce sarki ya ce za a tsire ka ne. To aka tsire shi a taƙaice, aka kai shi jikin dabino aka bar shi. Washe gari an koma za a yanke igiya a binne, sai aka tadda ungula ko sun hau kan suna ta tsatsaga. Shine fassarar Annabi Yusufa alayhi salatu wasalam. To ana nan ana nan, sarkin Masar Rayyan ibn Walid shi.
Kuma da nasa shi kuma sai mafarki kamar inda aka san mafarkinsa. Wannan duk Allah ne ya ba mu labari a cikin Alkur'ani mai tsarki. Ya mafarki yana kwance a ɗakinsa, sai ya ga wata gansheƙa ƙatuwa ta fito, duk abincin da suka tara ta cinye. Sai ya juya fuskarsa can a mafarkin, sai ya ga shanu bula-bula kyawawa jajaye guda bakwai. Sai ga wasu shanun guda bakwai ƙanjamammu busassu suna cinye wa'annan shanun ƙosassu. Sai ya juya ɗaya fuskar tasa, sai ya ga zangarnuwa guda bakwai bula-bula sun yi alkama ta kyau. Sai ga guda bakwai a jikinsu busassu ramammu da basi ba, suna karkaɗe wa'ancan ƙosassun kenan. Sai farka, sai ya tara 'yan majalisa, ya ce kai ku ban fasarar mafarkina, kun ji kun ji kun ji kun ji. Wannan sai ce kai wannan daɗin bacci kaji, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce mulkin ka ne zai ɗore, wannan ya ce wannan hargitsin mafarki ne. To saƙi wannan ishayar da sarki yana gun a zaune kuma ya san fassarar Yusuf. Sai ce ya mai mulki, ku ɗan sauraron lokaci kaɗan, wannan fassarar zan zo da ita, akwai wani wanda zan karɓo fassara a gunsa. Ba inda ya tsaya sai kurkuku. Yana zuwa ileka ya ga Annabi Yusuf, ice ya Yusuf mai gaskiya. Annabi Yusuf ya ce ya akai? Sai ce fatawa muka zo da ita, sarki ne ya mafarki shanu guda bakwai ƙosassu ga ramammu ƙanjamammu ƙosassu guda bakwai, amma guda bakwai nan ƙosassu suna cin wa'annan ƙosassun guda bakwai. Zangarnuwa ta alkama guda bakwai ta yi kwarra ta kyau, amma ga wasu zangarnuwa guda bakwai busassu suna karkaɗe wa'annan masu kyan. Na san kana daga cikin masanan mafarki. Sai ce gaskiya ne. To a ƙarshe dai Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sai ce masa waye wannan mafarkin? Sai ce Rayyan ibn Walid. Sai ce haka ne. To don me abin a taƙaice Annabi Yusufa sai ce maka gaya masa shekaru da za su zo guda bakwai shekaru ne na yalwa abinci, duk abin da aka shuka zai kai, ko alkama ta lalace in an tona ƙasa an sa ta za ta fito. Shekaru masu zuwa guda bakwai shekarar yunwa ce, abin da aka noma na wannan shekara bakwai a tanadi waccan shekara bakwai ta yunwa wacce za ta zo sai amfani da shi, amma kar a ci da shi daga cikin sumbula wato zangarniyarsa, illa abin da za a ci a fitar da shi a surfa a casa a fitar da kwansan sannan a niƙa a ci. Ije igaya sarki, sarki ce waye da wannan fasara? Ice ai wani ɗan kurkuku ne Yusuf ɗin. Nace je ka kira shi. Ana zuwa gun Annabi Yusufa sai ce ya kai saki mai matan Masar suka karkata an gane kuma menene abin da yake faruwa game da sarkin, zuciyarsa ta yarda cewar ni na hayinci iyalinsa, in wannan ta faru ba zan fito ba, zaman kurkukun ya fi soyuwa a gare ni. Kaga dai gashi ya daɗe a kurkuku, dan kamar inda na faɗa akwai gun da na yanyanke su ne da sauransu, dan a zo kan inda muke buƙata a ƙarasa. A ƙarshe idawo gun sarki igiya masa, sarki ce ka je ka ce man matan Masar sun ce kaza sun ce kaza, ita ma kanta Zalika ta ce ai Yusufa shi ne meta. Yusufa jin daɗin wannan bayan ya gama zamansa a kurkuku ya fito aka kashi gun sarki. Sarki ya shafa kan Yusuf ice ka kuɓuta, kaji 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 kaji. Hudu Feru sai ya riƙe hannun Yusuf sai ya shiga da shi wajen Zalika, wannan dai matar tasa. Sai ce to kin ga dai abin da ya faru, gashi ya je yayi kurkuku ya fito, ke kuma gaki, kada wannan isa ke faruwa, kin ga dai jinjiri ne ibada shaidar ke ce kika neme shi. Ta ce wannan ba za ta kuma faruwa ba. To matan Masar da matan wazirai da na sarakuna sai suka rinka waƙe waƙe suna waƙe ta. Abin kunya, Zalika ta nemi yaronta wanda ike mata wanke-wanke ike mata girki, amma ƙarshe gashi ta neme shi da zina. Wannan abin ya dame ta.
Fiyaru ya shigo ya same ta ta ɓata rai, ta yi kicin kicin. Shi kuma in ta ɓata rai to hankalinsa tashi yake. Me ya same ki? Wani abu ya Yusuf ne miki ne ba kya son zaman sa a gidan? Ta ce a tsaya, kai baka da kishi. Duk matan garin nan waƙe suke mun kaza kaza, ni kuma na san juriyar da ne akan zama da wannan. Ba matar da za ta iya zama da shi kwana 3 a gidanta, wannan ɗan ba ta neme shi da wani abu ba. To abin da nake so kai mun abu ɗaya ne tak. Duk manyan matan nan na manyan waziran nan da na sarakunan da sauransu, zan haɗa walima, ka ɗaure min gindi, kowanne mataimakinka da wanda ike samanka a kai takarda in ziyarci wannan gidan nawa. Ni kuma na san dabarar da zan ce me zaki gaya min. Kawai Yusuf zan nuna musu, kaga abin da zai faru a gabansu. Haka ne ya ce tu kenan. Ya je i gayyato matan, ya gaigaya musu ko ina aka ce ai Zalika za ta yi walima, har ma da wannan ɗan nata. Aka zo aka sa kujeru, aka yi shimfiɗa, ta siyo fawakiya na waje daban-daban, aka zo aka ajiye. To mata fa suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa, aka cika gidanta. Ta fito a kunyace, ko ce da ta kalle ta sai ta mata dariya, wata ta mata zinɗe, wata ta mata ƙince, wai ga wacce ta nemi ɗanta. To amma a ƙarshen magana sai da komai ya daidaita, shi kuma Kuɗuferu sai ya shigo da manya-manyan mutanen nan da wasu daga cikin shugabannin Masar gaba ɗaya. Ya ce abin da ya sa na ce ku zo, walima ce matata ta shirya, amma waliman nan da ta shirya ta mata ce, amma duk da ta mata ce ina buƙatar maza su ma su zo su yi kallon abin da zai faru. Zalika ta shiga. Na'am? Yawa. She aka shirya wannan walima, ga sarakuna, shi kansa Rayyanu ibn Walid ina zaune, ga matansa, ga na wazirai, ga duk matar da take a Masar babba ta halarci wannan wajen. Annabi Yusuf yana ɗaki, Zalika ta shiga, ta yi masa kwalliya, ta yi masa ado, ta ɗaura masa bel, ta kawo kambi ta ɗora masa. Sannan sai ta fito ta ce to na yi murna, na yi farin ciki da na gayyace ku kuka zo. Wani abu ya faru a tare da ni, wallahi ɗan nan Yusufa ni ce na neme shi, ni Zalika, bai taɓa tunanin ya neme ni ba, ni ne masa saboda na yi juriyar, na yi juriyas. Ya Zalika, a fito mana. Ta ce za ku gan shi, ba Yusufu wanda za ku gan shi yanzu. Sai ta ɗauki wuƙa ta bai kowace ɗaya daga cikinsu. Aka ce ta ɗauki tamberu, shi aka fi ɗauka. Wasu malaman su ce kuɓewa, amma kuɓewa mai zai kawo ta wajen walima? To ai ba ta daga cikin abin da za a kata a ci. Nemo tamberu ta babba su gaba ɗaya. Aka ce ayaba, aka ce ruman ne, wasu suka ce tufa ce. Ga shi nan dai maganganu da yawa, kaulani 40 aka yi akan abin da ta bayar. Amma ta ba su wuka ta ce kowace ta raba biyu biyu ta yanka, ku yanka mana. Kowace sai ta ɗora wuka akan tanderin, ta ce Yusuf fito gare su. Annabi Yusuf sai ya fito da sarakunan da matan sarakunan, hankalinsu sai to kan Annabi Yusuf. Suka zira masa ido. To maimakon su rinka yanka tanderin, sai kowace ta ci gaba da yanka hannunta. Kuma duk matar da take gun sai da hannunta irin ga ɗasa jini. Yusufa ya fito i kewaye wajen. Sarki Rayyani i taso i riƙe hannun Yusuf, ice abin da ya faru kai haƙuri, duk irin wannan a baya mun haɗu da shi. Ice ai ba komai. Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam ina tsaye. Matan nan duk da suka gama wannan, Zalika ta ce to na gode wa ubangijin Yusufa da ya nuna min wannan ranar. Ta ce ina wane, ina wane, ina wane, kowanne ya duba hannun matarsa.